Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin wato mai lalata zuciya na biyu shine at-tarafu, more jin daɗi, tsallake iyaka wajen ni'imar da Allah ya ma, ka tsallake iyaka kai almubazzaranci a kanta wajen jin daɗin, shi ake nufi da at-tarafu. Za mu tashi la tafarahu ayyuhal mutrifuna. Malam ya kulla wani babi ya ce la tafarahu ayyuhal mutrifuna, ya ku masu fantamawa, ya ku masu tsallake iyaka wajen jin daɗi da more jin daɗi, kada ku rinka murna, kada ku rinka farin ciki da wannan jin daɗin da wannan morewar, saboda sababai da za su zo kamar haka, saboda waɗannan sababan da za su zo kamar haka. Ya ku masu wadaƙawa da fantamawa da tsallake iyaka wajen jin daɗi da more jin daɗi, kada ku rinka farin ciki da wannan ni'imar, kada ku rinka farin ciki da wannan more jin daɗin, saboda dalilai kamar haka. Awwalan, na farko, an-ni'amu, su ni'imomi da Allah yake yi wa bayansa, yake saukar da su, imtihanun wa ibtila'un, jarraba ce, jarraba ce Allah yake yi, ba ya saukar da su ne kawai don amure ba ma shi jarraba ce. Bayyana Allahu azza wa jalla, Allah ya bayyana mai girma da buwaya, anna tawsi'ata, wadakawa, budawa da yake yi na arziki, fin ni'amin, budawa da yake yi a wajen ni'imomi, alal ibadi, ga bayinsa, fi duniya, a duniya, inma hiya imtihanun wa ibtila'un. Haka Allah ya bayani a cikin Alqur'ani. Wannan kawai jarraba ce. Ashe buɗa wannan dai wani bala'i ne, wata masifa ce, wata jarraba ce da Allah madaukakin sarki yawa bayi na buɗa mana arziki da yake yi. Walaysa dalilan ala ridallahi ala almun'im alayhi, ba wai dalili ne akan Allah ya yarda da wanda Allah ya shimfida mu wannan ni'imar ba, ba dalili ba ne akan Allah ya yarda da shi. Wala mahabbatihi, ba dalili ne akan Allah yana son ka ba dan kaga Allah ya wada ma, dan kaga Allah ya buɗa ma, dan kaga Allah ya faɗaɗa ma arzikinka. Khilafan, malan ya ce wannan saɓani ne lima ya taqiduhu kathirun min almutrifina, dangane da mafi yawan waɗanda Allah ya buɗe musu, masu wadaka wannan, masu fantamawa, sun kudirce sabanin wannan ainihin batu cewa irin wannan ni'ima da Allah ya ba su, Allah ya ba su ne fa dan ya jarrabe su, Allah ya ba su ne fa ba dan ya yarda da su ba, ba yana nuna alama ce ta yarda da su ba. Fa innahum yazinnuna, domin waɗannan masu wadakawar, masu fantamawar, zaka ga suna zatan annan ni'ama, ni'imomi allati tatihim, wacce take kwarara a gare su, take zuwa musu daga Allah, alamatan ala ridallahi anhum, wai alama ce ta Allah ya yarda da su. Har shine zaka ga ganin wani talaka ma irin wawaye da sun ga sun yi su ce kaga waɗanda Allah yake so, ba an ga ya shige a wata linzume mai mota, an gane ko suna gefe guda, ni na shaji kaga waɗanda Allah yake so, wato Allah ne yake son su, yasa Allah ya ba su waɗannan arzikin lintsuma lintsuman motocin nan, gidaje da suke wadakawa suke fantamawa. A'a, su ma suna wannan tunanin waɗanda Allah ya wadata din, ba su ba ma, ana samun wasu ma daƙiƙai ko da talakawa ne suna irin wannan tunanin, wato su da Allah ya ba su cikin talauci, Allah baya son su ne. Malai ya ce ba wannan ba shine alama ba. Fantamawa da Allah yake waɗannan masu ainihin wato jin daɗin da suke more jin daɗin har suke tsallake iyaka, su daina zaton wannan abu da Allah ya musu soyayya ce, su daina zaton wannan abu da Allah ya musu alama ce ta yarda Allah, ba ita bace. To malam ya ce kai wa kaifa yardallahu, to wai ta ina ma Allah zai yarda alal mutrifi, ga mai wadakawa, ga mai fantamawa, allazi asahu, wanda sabawa Allah yayi, wasta'amala ni'matahu, wanda ya rinka aiwatar da ni'imar, yayi amfani da ni'imar da Allah ya bashi, an gane, amma wajen me, fil batari wat takabburi, wajen ainihin jin kai, wajen girman kai, wajen jin kai, wajen ainihin fandarewa Ubangiji subhanahu wataala, abin da fa yauto kuma wannan Allah zai za a ce Allah ya yarda da shi. Eh, da an baka dukiyar nan ne dan ka ba Allah da ita, dan ta zama ma jarraba, ka aiwatar da ita, an gane, ka zubar da ita, ka ba da ita inda Allah ya ce a bayar, amma kawai ya kaki, ka takure, kake ta mutsukawa kai kadai, ka faɗaɗa kai kadai, dan da za ka aiwatar da ita irin yadda Allah yake so, wallahi ba za a yi wannan wadakawar ba, ba za a yi ba. Malam ya ce wa qad zanna al-kuffaru, haqiqa kafirai min qablihim, Sun yi irin wannan tunanin, suna irin wannan zaton tun kafin waɗannan da kake gani masu wadaƙa wannan masu fantamawa. An gane ko? Hazaz zanna, irin wannan tunani na cewa ai idan masu kuɗi da suke yi ko kuma masu jin daɗi da suke yi da more jin daɗi, ai Allah ne yadda da su, su yasa ya ba su. Za ga suna jiji da kai, suna ainihin alfahari ga waɗanda Allah bai bawa ba. Yace to tun tala-tala kafirai sun yi wannan tunanin. Fa indama ra'au kasaratal amwali, lokacin da suka ga yawan dukiya, Allah ya ba su yawan dukiya, wala auladi, ya ba su yawan yayaye, qalu, sai kafirai suka ringa cewa nahnu aksaru amwalan wa aulada, ai mun fi kowa yaya, ai mun fi kowa dukiya, wama nahnu bi mu'azzabina, ai wannan alama ce ta cewa Allah ba zai mana azaba ba, mu ba wata azaba da zai mana. Lokacin da aka kira su su ba Allah su biya, ya ce hawa da Allah, hawa mu ne muka fi kowa dukiya, mu ne muka fi kowa yaya, wannan alama ce ta Allah ya yarda da mu. Abinda kafirai suka faɗa kenan, alama ce ta Allah yana son mu, Allah ba zai mana azaba ba. Irin wannan tunani har yau har gobe ana samun irin waɗannan masu more jin daɗin suna irin wannan tunani. Na fata an gane, shi ne ake so a saita ku, ku daina farin ciki da irin wannan ni'ima da Allah ya baku. Fa akhbarahum, sai Allah ya bawa kafiran nan labari bi adami sawabi itiqadihim, ya ce wannan tunani nasu ba daidai ba ne, wannan abin da suka kudirce ba daidai ba ne, inji Ubangiji. Fa qala, sai Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce dukiyoyinku, ƴaƴayenku ba su ne suke su ne sababin da za ku samu kusanci a wajena ba, ba su ba ne. Ba a samun kusanci dan na ba ku dukiya, dan na ba ku ƴaƴaye, wannan ba shine alamar da za ku na yarda da ku ba, ba shine alamar wai za ku samu kusanci a wajena ba. Allah ya ce ana samun kusanci a wajena ne, illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminuna. Sai Allah ya gyara tunanin ya ce a'a, Allah madaukakin sarki ya ce illa wanda yake samun kusanci a wajena sai wanda ya imani da ni, ya imani da Allah, wa amila salihan, sai wanda ya aiki nagari. To ta waɗannan hanyoyi ake samun kusantuwa da ni. Fa ulaika, waɗanda suka yi imani da ni suka yi aiki nagari, waɗannan su ne lahum jaza'u dhi'fi, suna da sakamako linkin balinki bima amilu, na abin da suka aikata, wa hum fil ghurafati aminuna, za su samu aminci a cikin ainihin wato benaye a gidan aljanna. Ghurafat, benaye a gidan aljanna za su aminta waɗanda suka yi imani da ni suka yi aiki nagari. Waɗannan ta haka ake samun kusanci zuwa ga Allah. Amma ba dan ya baka yayaye ba ga sunan masu yawa, ko ya baka dukiya masu yawa. Dan haka duk wanda yake irin wannan tunani ya daina. An gane, tunani ne na kafirai. Idan da Allah madaukakin sarki ya jiyar da su daɗi, ya fantama musu, to sai su rinka irin wannan tunani. Har yau har gobe akwai masu irin wannan tunani. Allah ya tsare. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara fade ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ƙyale ni da wanda na halicce shi, shi kadai na halicce shi, haka ya zo duniya shi kadai. Waja'altu lahu malan mamaduda, na bashi dukiya mai yawa. Wa banina shuhuda, na bashi ayaye masu yawa wanda da su yake yawo duk inda za shi, ayaye wajen 12 Allah ya bashi. An gane, ba wanda ya mutu, kuma zarata mazaje da su yake yawo. Wa mahattu lahu tamhida, na buɗa masa, na faɗaɗa masa, na buɗa ma arziki mai yawa. Sun mai tsamau ana azida, sannan wai yana burin ƙara ma a lahira, wayan ƙara mar wani arzikin da jin daɗi a lahira. Allah ya ce kalla, ba zan ƙara mar ba. Innahu kana li ayatina anida, saboda mai tsaurin kai ne, bai yi biyayya ga ayoyin mu banje Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine Walid bin Mughira. Ai ma'ana aya hasibu, shin yana zatan an nazidahu, mu ƙara mai irin wannan arzikin, fil akhiratin alahira, min almalin, na dukiya da na bashi a duniya, wal banina, da yayaye da na bashi. Duk kafiri yana wannan tunanin, tunda Allah ya bashi haka ya rinka cewa, haka ya rinka cewa. Lokacin da annabi ya kira shi zuwa ga Allah, ya ce a haba da Allah mala, a nan kuna fama da talauci, kuna fama da gagana kai, kana ganin ni da Allah ya ban yaya, ya ban dukiya, a lahira ma yana migo arziki a lahira ma. Don wannan alama ce ta ƙauna da soyayya. Shine Allah ya gyara tunanin, yake nuna musu ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Ina Allah ya ce wannan tunani da yake kalla a nan duniya kawai na bai, ita ma kuma jarraba ce. An gane, daman dan Allah kashi ne na bashi, a lahira ƙarya yake, haka zai tashi fitik, haka zai tashi ba komai. Sanasmuhu alal khurtumi, haka Allah ya ce. Wa qad bayyana subhanahu Haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana mana li haula'il mutrifina, ga waɗannan masu faɗaɗawa wajen jin daɗi da morewa, almasakini, waɗanda miskinai ne, matsiyata ne. Da arzikin da Allah ya baka nan matsiyaci ne kai akan na lahira. Anna in'amahu, cewa ni'iman nan da ya kwararo ta alaihim akan su a gare su, innama huwa min babil istidraji. A'a, wannan babi ne, wata hanya ce, wata ƙofa ce ta yi musu talala. Ashe idan ka ba kai wasa ba, idan suka yi wasa, idan suka sake irin wanda duk Allah ya morewa ya buɗa musu ɗin nan, masu miliyoyin kuɗi ɗin nan suka shagala da wannan miliyoyin kuɗin wajen wadakawa da fantamawa, suka ki amfani da wannan arziki da wannan ni'ima da Allah ya ba su ta inda ya dace, to ta lalace. Haka Allah ya ba mu labari. Domin ƙala ta'ala, Allah yana cewa wala tu'jibuka amwaluhum, kada dukiyoyin nan na kafirai ya birge ka, ya daina burge ka malam. Wa auladuhum, kada ayayen nan da muke ba su ya burge ka, da kai daina burge ku ya ku bayin Allah. Inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake nufi da ya ba su dukiyar nan, ya ba su ayayen nan, an yu'azzibahum, yana sanya musu azaba ne. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina. Aya ta farko kenan, na tafi kashare ne, na tafi aya ta biyu ne. Allah ce shin suna zato ne waɗannan waɗanda na jibgo musu, na fantamo musu, na buɗa musu min malin wa banina, dukiyoyi da yayaye, nusari'u lahum fil khairati, wannan wai alheri muke nufi da su? Suna nufin garaje muke na wajen ba su alheri? Kalla, ba alheri ba ne. Bal la yash'uruna, Allah ya ce ba alheri ba ne. An gane, ba su gano ba, musifa ce, bala'i ne wannan buɗe ma da Allah yi, wannan fantama mukun da Allah ya yi, jarraba ce, bala'i ne. An gane da kyau ko? Suna su ko sai suka rinka zaton, an gane ko, kamar wancan ayi ta kadin soyayya ce Allah yake mana, sai yasa Allah ya buɗa mana, sai yasa Allah ya fantama mana. Kalla, ba haka ba ne. Bal la yash'uruna, Allah ya ce ba su gano ba ne, ba haka ba ne. Wa qala ta'ala, wata yara Allah ya ce la tujibuka amwaluhum, kada dukiyoyinsu ya rinka burge ka, wa auladuhum, kada ƴaƴayensu da muka ba su ya rinka burge ka. Innama yuridu Allah, Allah yana nufin an yu'azzibahum biha, ya musu azaba ne da wannan dukiyar, da wannan ƴaƴayen, fi duniya, tun a duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, haka kuma kawukansu, haka rayukansu za su mutu, wa hum kafiruna, suna kafirai. Allah ba zai ainihin ganar da su su shirya ba, Allah ba zai ɗiga musu imani ba. Sun wadaka, sun mutsaka a nan wajen, a nan ɗin ma, daga nan ɗin ma Allah ya jarabe su da wani bala'i. Tun daga nan Allah ya jarabe su da wani ciwo, da wani bala'i, da annoba ko girgizar ƙasa, dukiyar ma ta lalace, sannan kuma Allah ya ɗauran su suna kafirai. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wa qala subhanahu, tsarkakakken sarki Ubangiji ya faɗa ya ce wala yasabanna allazina kafaru, kafirai kada su zaci annama numli lahum, irin abin da muka saurara musu na dukiya da muka ba su, na lafiya da muka ba su, na arziki da muka ba su, na wadakawa da fantamawa da muka yi musu, khairul li anfusihim, kada su zaci alheri ne gare su, ba alheri ba ne. Innama numli lahum, Allah ya ce na saurara musu ne, na wadaka musu ne, na fantama musu ne, liyazdadu isman, dan su ringa ƙara zunubi, don su ta ƙara aikata zunubi. Kuma akasari aka zaka gani irin waɗanda Allah ya waɗannan arzikin, za ga kullum a cikin zunubi suke kala-kala. Walahum azabun muhinun, za su game da azaba mai wulakantarwa, mai tozartarwa, an gane, tun daga duniya kafin aje lahira. Wa qala jalla sha'nuhu, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadisi, ƙyale ne da wanda yake ƙaryatawa da wannan labari da muka baka, shine da alqur'ani da muka baka. Sanastadrijuhum, za mu musu talala ne, talala nake musu, min haythu la ya'lamuna, ta inda ba su zata ba, ba su tsammani ba. Me ma'anar talala? Suna cikin jin daɗin nan, suna cikin mutsuka wannan, ga lafiya, ga wadata, ga menene, ga menene, sai ka ji corona ta zo ta tafi da su, ba tuba ba kuma, ko ba gani ba, ko wala mun sha gani, ba tuba ba komai, ana cikin mutsuka wannan trillion zaka ji an ce yana da ita, biliyoyi zaka ji an ce yana da shi, amma ba su da amfani. Sai ikuta sai ka ji an tafi. Shine talalan. Ba bautawa Allah ba, ba biyayya ga Allah ba, ba a kyautatawa ainihin ƴan uwa ba, ba a kyautatawa musulmai ba, gashi nan dai sai ka ji sai ka ji mutum ya faɗi ya lahira, daga can kuma ya wutar jahannama. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Da she kaga duk nemomin da Allah ya bawa ya ku masu wadakawa da fantamawa, an gane, a rinka taka tsantsan, a rinka nazari, ibtila'un ne wa imtihanu.
Ina fata an gane, wannan shine dalilin da yasa ya ce kan ku ringa farin ciki da ita. Da ka ganta to ita ka tsantsan. In kaga Allah ya buɗa ma dan zai iya, in ya buɗa ma to ka sani wata jarraba Allah ya ma, ya ga ya za kai da wannan dukiyar da na baka. To yaya za kai? Sai kai nazari mai Allah ya ce in yi da ita, amma ba ka kyala abin da Allah ya ce ka yi da ita ba. Ina fata an gane. Shikenan ka zo ka faɗaɗa malam, ina fata an gane ko shikenan a rushe nan, a buge nan, ina fata an gane, ka sai fili kawai na miliyan 500, zaka ji an ce an sai fili kawai, fili kawai. Sannan a zo a narka ainihin gini a gidan nan inda ka san aljanna, aljanna da za ta dawwama, a kashe miliyan 100, miliyan 1000 a waje kawai. Wallahi alazim wannan haramun ne, haramun ne, a daina. Allah bai ce haka ba. Ina fata an gane, amfani za ka yi da su ta wajen aiwatar da su inda Allah maɗaukakin sarki ya ce. To ga wani sababin nabi da aka ce ya ku masu wadakawa da fantamawa, ku daina farin ciki da wannan neman da Allah ya ba ku. Ga sababi na biyu. Sababi na biyu, an-ni'amu ad-dunyawiyatu. Kaga ni'imomin nan na duniya da Allah yake mana, sababun, sababi ne fa li zawalin ni'amil ukhrawiyya. Hasbunallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kaga Allah ya buɗa ma wani jikon a gidan duniya, ya fanta mama, ya wadaka ma, to sababi ne na ba za ka samu neman lahira ba. Inna lillahi wa inna, arzikin ka aka tungulo ma aka baka kawai. Sababun, ku baka gane karatun, sababi ne li zawalin ni'amil ukhrawiyya, na gushewar ni'ima ta lahira. Bari mu ji. Akhbar Allah azza wa jalla, Allah ne ya ba mu labari da kansa a cikin Alqur'ani, ya ce anna hunaka, kaga a lahira, unasun, akwai wasu mutane, tu'ajjalu lahum tayyibatuhum, da aka gaggauto musu arzikin su, da aka gaggauto musu jin daɗin su, mutsikawarsu, fantamawarsu, fi duniya, a duniya akwai su karaji. Faqala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ce, wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nar, akwai ranar da za a kawo kafirai wutar jahannama, sai an kawo su za a shigar da su, sai a ce kun san dalilin shigar da ku jahannama? Azhabtum tayyibatikum, kun tafiyar da duk arzikin ku na jin daɗi ne, duk wadakan nan da kuka yi a lahira a duniya, to ita ce sababi, kun tafiyar da wani jin daɗin ku yanzu, an gane, na lahiran nan kun tafiyar da shi fi hayatikum ad-dunya, a can rayuwar da kuka yi ta duniya. Dan haka wastamta'tum, kun more, kun mutsuka, kun wadaka, kun faɗaɗa, an gane, biha, da wannan arzikin da na baku a lahira, a duniya. Fal yawma, a yau, tujzauna azabal huni, za ku dandana azaba ta kaskanci da wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda gidan duniya kun yi girman kai, kun yi ku bi ni, kun yi ku yi imani, kun yi ku aini aiwatar da dukiyar nan taku inda nace ayi, duk kun yi ku bi ni, bi ghairil haqqi, ba tare da gaskiya ba, kun bijire min, kun kangare min, kun lalace. Wa bima kuntum tafsuquna, kun zama fasikai, kun ta fajirci, kun ta saban Allah da arzikin da na baku, da ni'imar da na baku, ba ku yi amfani da ita inda nace ayi ba. Dan Allah kuna ji, kuna ganewa da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Qala Abu Majlizin, Abu Majlizin ya ce, la faqadanna, la faqadanna, kuna gane karatun? La faqadanna aqwamun hasanatin. Ina ja ne dan ku gane tunda ba wasali. Lalle ne wasu mutane, kuna ji, za su rasa kyawawan ayyukansu. Kanat lahum fid dunya, a gidan duniya duk sun yi fa, su sallarka, su zakakka, su azuminka, an gane, duk lahira in kaje ka ga babu kyawawan ayyukan nan, babu, la faqadanna, za su rasa shi. Kanat lahum, kyawawan ayyukansu, an gane, fa yasaluna, fa yuqalu lahum, sai a ce da su, kun san dalili da kuka rasa waɗannan kyawawan ayyukan naku? Azhabtum tayyibatukum, kun tafiyar da kyawawan ayyukan nan naku ne, kun tafiyar da sakamakon nan da ladan nan da za a baku fi hayatikum ad-dunya, a rayuwarku ta duniya, wastamta'tum biha, a can kuka mutsuka, a can kuka karɓi ladanku, a can duk Allah ya baku. To ai gaji da kan ga Allah ya faɗaɗa mama a hehe ka ringa taka tsantsan. Ai ma'ana innahu sayati qaumun, abin da wannan babban malami yake nufi, wasu mutane za su zo yawmal hisabi, ranar sakamako, ranar da za a auna aiki a baka lada, a ga aikin ka yayi ko bai ba. To a wannan rana za su zo, fa yasaluna an hasanatin kanat lahum, sai su tambaya su ce ina kyawawan ayyukanmu da muka san mun yi, su sallar mu, su azumin mu, Ga sanan da ina suke, sai su tambaya, kanat lahum la yarawna jazaaha, duk ga hinan a fayil ba su ga sakamakon su ba, ba su ga an rubuta ladan su ba, kuma su sun yi sai ya Ubangiji, ina kyawawan ayyukan da muka yi ne? Fa yukhbaruna, sai a ba su labari annahum afanau tilkal hasanati, a ce tunukun cinye, tunukun cinye wannan kyawawan ayyukan naku, bi tana'umihim, saboda mutsukawa da kukai, saboda wadakawa da kukai, saboda fantamawa da kukai, bi anwa'in ni'ami, da nau'o'i na jin daɗi, da nau'o'i na ni'imomi fi duniya, a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a kuna jifa shi dan Allah mutum ba sai takatsantsan ba. Yanzu dan Allah ka so a ce a nan gidan duniya ka mutsuka, a lahira babu, da nan kuma mai tafiya ce kai ka sha gani ana ta mutuwa a bar triliyoyin ɗin nan, triliyoyi ba na kuɗi mala za a mutu, baka taɓa ganin an tafi da koda ainihin biliyan 1 ba an samu mutum a gabarinsa. Billahi zuwa zai zato ne kai ka sani da bindigogi za su je inda suka tabbata an binne, ko ba haka ba ne? Taure kabarin na gan baka ci sawa ma wurgar da kai, su wurgar da shi malam zai mai kuɗin su tafiyar su. An gane a raya ma an je an ƙwace, balantana kan mutu a je a kai kai. Allah ya tsare, Allah ya kare. Ba abin da zaka tafi da shi, to kuma sannan sai ka yadda ka wada gadin. Wa qad kana sahaba, kuna ji sabban annabi sun kasance, wattabi'una, da tabi'ai wanda suka biyo bayan sabban annabi, yutaqallaluna min at-tanaqumi, suna karantawa wajen jin daɗi ko da Allah ya ba su arzikin kuwa. Fi hadhihi al-hayati ad-dunya, a wannan rayuwa ta duniya sun karanta ta. Dan me? Liyastabaqu ni'amahum, dan su rage, su wanzatar, dan su rage ni'imomin da Allah ya yi musu lil hayatil ukhra, dan rayuwar lahira. Kaji sabon annabi din ni'imar da Allah ya ba sai suka yi, ba su fanta ma ba, ba su wadaka ba, sai suka yi ƙoƙari wannan wadaka sai su ɗau dan kankani, shauran da sai su raba bayan Allah. Ina fata an gane, sai su yi abin da ya kamata a yi da ita. Dan me? Dan su rage ni'imar lahira, kasu je a ce azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya. Bari mu ji labarin. An Jabirin, an karbo daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala, ya ce ra'ani Umaru, sai rana Umaru ne ya ganni, wa ana muta'alliqun lahama, na riƙe nama a hannuna mala, na riƙe nama haka ina son kai baki mutsuka in ci. Fa qala, sai na Umar ya ce ya Jabir, ya Jabir, ma haza, me wannan kuma, me haka? Qultu, nace lahamun, nama ne, ishtaraituhu, da na siyo shi, bi dirhamin, da dirhami ɗaya. Kaji ba mai yawa ya siyo ba, kwandala ɗaya, naira ɗaya. Da Allah ana ganewa, naira ɗaya, ko ka ce 1000 ma a yanzu. Naman 1000 me zai zamanin nan na kuncin rayuwa, ka je ka sai naman 1000 ba abin da zai maka kai da gidanka. Bi dirhamin, baka je ya ce bi dirhami ba dirhamai kaga da yawa, bi dirhamin malan kamar ka ce kwandala ɗaya, naira ɗaya, kai 1000 a yanzu. Dan 1000 ba abin da take a yanzu, ba abin da take da shi a yanzu a wannan rayuwar. 1000 naman da za ka je ka ce a baka na 1000 malam kowa ya sani a wannan rayuwar me yake. Misali duk dai ana auna ne da kowace rayuwa. Na siye shi ne liniswatin, kaji ma ba shi kaɗai ba, kansa ma ya sayo ba, mata na na saiwa. Na siye ni su ne liniswatin, dan mata, wasu mata indi da nake tare da su, qarimna ilaihi, sha'awarsa suka ce suna yi. Kaga fa an kwana biyu ne fa ba ci ba fa, dan da ana ci kullun an yi sha'awa. Allah ku ringa ganewa fa, idan mutum yana cin abu kullum ba zai sha'awarsa ba, amma saboda baka ci kullum shine wata ran sai kai sha'awarsa. Yaron kai daɗe mai gida muna dan sha'awar nama a siyo mana, kwana biyu ba a ci ba, shine ya je siyo, suka yi kacibin da sirri na Umaru. Me wannan nama ne na siyo iyali, suka yi sha'awar ci. Faƙala, ya sai na Umar ya ce ama ya shtahi ahadukum shay'an illa sana'a. Yanzu daman lokacin da ɗayan ku ya sha'awar abu sai ya ce lallai sai ya ci, sai ya ce lallai sai ya yi. Daman aka ya kamata a yi. Sa nake duk abin da kake sha'awa, in kana sha'awar ne ka danna sha'awar, ka ƙi, ka ce ban yadda ba, ba zan ba. Daman yanzu duk abin da ɗayan ku ya ce yana sha'awa, faɗa ne fa ko? Sai ya ce sai ya yi. Ama yajidu ahadukum an yatawi batnahu li jarihi wa bana ammihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallah wa ni'mal wakil. Yanzu ɗayan ku ba zai danne sha'awar nan tasa ba, Ya ainihin wato yunwatar da cikinsa, ya haƙura da bawa cikinsa don ya bawa ɗan ɗan uwansa, don ya bawa ɗan uwansa, don ya bawa maƙocinsa. Maƙotanka suna nan suna fa ainihin wato fama da yunwa, yanzu sai ka ce duk abin da kake sha'awa sai ka ci. Don Allah ka ji faɗin da sai na Umar yake wa Jabir kenan. Yanzu ɗayan ku sai ya ce ba zai ce kana da muradi kana son cin, sai ka yunwatar da kanka. Shine fa aya ya ɗauyi yunwa kenan. Ba za ka yunwatar da kanka ba, ka ce wannan abu bari in bawa ɗan amina, ɗan ƙanin babana, yana nan yana fama, ɗan uwanka ne, wanka ne, ƙaninka ne, ɗan uwanka ne, yana maƙowacinka ne, yana fama da yunwa, ba ka ba shi ba, kai ka ƙura da yunwa. Aina tazhabu hadhihi al-aya? Ina kuka manta da wannan aya ne? Inji sayyidina Umaru. Kun manta da wannan aya ne? Kaga aya fa an saukar da ita ga kafare ko? Amma sayyidina Umaru yake ganin ami ce mala, ami ce ba lallai ya kafare ba. Kun manta da wannan ayar, azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya. Ranar alkiyama za ce kun tafiyar da famorewarku, kun tafiyar da ladanku, kun tafiyar da jin daɗinku a rayuwar duniya da kuka mutsuka kuka wadaka. Ka ji fa nama fa na kwandala ɗaya, nama na 1000 da an yi watanni ba ci ba. Ƙala Jabir ya ce faman falattu minhu, wallahi ban kuɓuta ba, dan ba ni da tawilin da zan hatta kittu Allah an falita. Yace wallahi ban bar wajen nan ba, ban kuɓuta ba, ban kuma san yadda zan iya kuɓuta ba, dan shiru na yi ba tawilin da yake ya ce zai mar ya ba sai na Umaru, ai baka goma abin da Allah ya ce ba, ko kaza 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 kaza. Yace wallahi malan rasa yadda ne kawai haka ne na hakura, ban iya kuɓuta ba, dan haka naje wannan naman ma hidan hakura da shi, naje dan mika shi zuwa makota, saboda ba abin da zan iya ce mar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ji fa, ba kuma shi kadai ba ne, malam ya tsakuro mana ne, wallahi suna nan da yawa. Ka karanta irin su littafin at-targhib wa at-tarhib, diya ka kawo mana irin yadda sabbai suke. Wata rana Abdurrahman ya faɗi wannan ayar shi ma, kaga duk sun fahimta, an gane ko ɗaukar kawo ma akai ga abinci kala kala aka kawo a gabansa, ga ruwa nau'i nau'i, kayan abin sha ya ɗauka, yana ɗauka malam sai kawai ga yana kuka, ya rinka kuka, ya rinka kuka, gaje ya rige mun sai ya jike ya sharaka da kuka, haka ya ajiye abin nan bai ci ba. Haka ce me dalili? Yace na tuna irin wannan nau'i nau'i na abincin Annabi bai ci ba, sai na Abubakar bai ci ba, sai na Umar bai ci ba. Yace yanzu hankali na ya tashi, azhabtum tayyibatakum, ko ni ma ana son arzikin mai tafi ne, jin daɗin mai tafi. Wannan fa duk more jin daɗin nan suka yi, na rantsa da Allah kankani ne akan abin da muke yanzu, bai ma kai ya kawo ba. Dan duniyar nan Allah bai buɗe arzikin nan da nau'i nau'i na abinci ba, Allah sai yanzu, wallahi sai yanzu. Wannan duk a daɗin da sai ga nau'i ɗaya ne, nau'i biyu, malam abincin nan duk ba daɗi. Ina ba ta an gane, ba su san fa su sassaka ba fa, ba su san su surfe ba fa, surfe ba, ba su san su niƙa ba fa, ba fa dutsen niƙa, dutse ne na wanda ake niƙawa da hannu, amma irin wannan tawuna ba su da shi fa a zamanin. Sai fa da annabi ya rasu sannan aka fara ganin sa, sai da aka je aka ci Farisa da yaƙi. Mutanen Farisa, an gane Iran kenan, su ne tun tale-tale suna mutsukawa suna jin daɗi, a nan aka fara gano fa, an gane abin da irin su tahuna ɗin nan da ake zuba dawa ko masara a niƙa ta niƙu ta nuku, irin yadda kuke niƙe fulawa da kyauransu, duk babu ba a wannan zamanin. Datsa fa, datsan ma ta ƙarshe, domin hannu ba zai iya niƙawa yadda kake tunani zai niƙa ba, daka ba zai iya niƙawa ba, zai iya daka ba yadda kake tunani, don da jiki ne energy ake ainihin wahalarwa. Da haka suke dan jajjagawa, suke dan jajjagawa. Aisha ta ce wallahi ba ma surfe, bushewa muke yi, mu tsince irin abin da yake jiki, ko na kashin bera ko na tsakuwa ko wani abu, sai mu bushe sai mu daka, amma ba su taɓa yin surfe ba. Haka Aisha take ba mu labari. Wa kana Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya kulu yana faɗe yana cewa law shi'tu, kai ku sani ni ma da na ga dama, kuntu atayabakum tawama, wallahi da na ga dama dukkan nan ba wanda zai fi na abinci mai daɗi. Na da kuɗin ne ma ba a yi ne, sai a yi ƙoƙari a yi alheri da wannan kuɗin a bayar. Kuma sannan shi kansa a matsayin a lokacin yana gabana, yanzu gabana bai mu arziki ba, a duk Kano gwamnonin ku sun fi kowa arziki, a duk Najeriya gwamnonin ku sun fi kowa da kawa da arziki. To yana matsayinsa na amirul mumini na duk duniya, shine shugaban musulmi a wannan lokacin. Kai ko yanzu ba za a ce shugaban duk duniya ba ne, idan ce shugaban Najeriya kawai. An gane da kyau ko?
Shugaban kaza, shugaban kaza, shi duk duniyar musulmai a lokacin shi ne ce wallahi da na ga dama yayi na fi ku abinci mai daɗi, wa alaynakum libasa, da na ga dama yayi na fi ku sa tufafi mai laushi mai kyau, amma kafta ne suke sawa wanda sai ai sati ai wata ba a wanke shi ba, kullun yana nan garo da shi, wanda duk Dauda yake rirriƙewa yake babboyewa. Ina fata an gane, mai kauri irin tufafin nan kaftani ake cewa alkattanu da larabci an ake ce mar masu kaurin nan. Ko yanzu za ga mai dabara yana yin su sai ya daɗe malam, sai ya shekaru, an gane, yana gurzar su. Ina fata an gane, ana wanka su ba abin da suka yi, amma a jiki ba daɗi. Ina fata an gane, domin da zafi haka zaka sha wahala ga nauyi. Ina fata an gane, amma kaya yan shafal shafal ga sanin yanzu da yake yi malam, sai ya ce ma wai akwai kayan 100,000, 200,000 ka zuba a jikinka. Da na ga dama nima da na yi. Walakin ni astabaqi ɗayyibati, ji sai na Umar ya ce ina shau, ina wanzatarwa ne, ina ragewa ne, ina rage jin daɗi na ne sai lahira. Ashe me kene yake fahimta sai na Umar ne ko yani lil akhirah, yana nufi da lahira. Me kenan ake nufi? Duk sanda ga Allah ya wada kama to kar ka sake kakka rudu, kace to ni da Allah ya buɗa mun kuma yin kici, in ki sha, in ki mutsakawa, in ki fantamawa, in ki wadakawa, a wallahi na buɗa, wallahi na more. Kar ka yi in za ka isa daraji ne Allah ya ma, an tattaro ma kayanka ne na can an baka, sai ka gama ci sai an je can a ce aya zahabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya. Sai da na Umar ne ya fahimci haka, ba shi kabai na ga muku, sai da na Usman ma yayi irin wannan. Sabon annabi da dama duk sun yi irin wannan. Salman al-Farisi an shiga ɗakin sa, amma kwano aka samu ƙwaya ɗaya rak da bai fice dirhami 3 ba. An gane, buta aka samu wacce yake yin alwala, sai kayan shimfiɗarsa da ya kwanta, amma kuka yake cewa annabi ya ce kada mu fada ka, kada mu fanta ma a duniya, ka gani ina da kwano ƙwaya ɗaya, ina da buta ƙwaya ɗaya, ina da ainihin shimfiɗar da zan kwanta. Kuka yake yi. Da Allah wannan me kake da shi? Talaka ne fitak, talaka ne fitak, amma cewa yake annabi ya ce kar mu fanta ma, kada mu wadaga. Annabi ya ce kar mu fanta ma fa kar mu wadaka, ka gani ina fanta ma ina wadakawa. Wa kana Hafsu bin al-Abi al-Asi, Hafsu bin al-Asi rahimahullah ya kasuru, tabi'i ne, ba an ce za baka rayuwar tabi'ai ba da sahabbai. Ya kasuru gishiyana Umara, yana yawan zuwa wajen Sayyidina Umar, gishiyana yawan zuwa, yana yawan zuwa wajen sayyidina Umaru. Wa kana idza qarraba ta'amahu ittaqahu, idan Sayyidina Umar ya kawo abinci ya ce bismillah ya Hafsu bin Abil Asi, bismillah zo mu ci. Sai ya ce a ranka dai bismillah, a ci gaba da ci, a ci gaba da ci, alhamdulillah alhamdulillah. Fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce da shi malaka wali ta'amina, wai me yasa baka son ka ci abincin mu ne? Me yasa baka son ka ci abincin mu ne? Qala sai ya ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minina, kaji ba shugaban mu'mine ne na duk duniya wannan lokacin. Inna ahli, iyalina, matana, yasna'una li da'aman, suna min abinci, huwa aliyanu min da'amika, ba abincin ka daɗi ne, sai yasa ba zan iya cin abincin ka ba, wallahi neman abincin da yafi naka gardi da daɗi kala kala mai kyau. Fa akhtaru ta'amahum, sai yasa nake fifita abincin su in cin koshi ala ta'amika kan abincinka. Qala, mai sai na Umar ya ce, sai ya ce sakilatka ummuka, babaka taiwa bunka sha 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 daƙiƙi. Amma tarani, kai baka san cewa ni ma ba, law shi'tu, da na ga dama, amartu bishatin fatiya, sai in sa a samo min akuya ko rago ko tinkiya jaririya karama, dan tafi daɗi fiye da kato, a samo min fatiyatin, ma na fatiyatin karama. An gane, irin ɗan shiloli, irin kaji su ma ƙanana, yaran kaji, an gane ko yarinyar tinkiya, ni ma hin sa a yanka mun saminatin mai maiko mai nama mai mai, an gane, fa'alaka anha sha'raha, in sa ni ma a ainihin wato fede ta, a fitar da gashinta. Ka san da gashin fa ake ainihin wato wani sa'in da gashin suke babbakewa da gashin. Yanzu ba a gani irin mutanen gudu da tsabagen cin namun tsiya, an gane, da ruwa tsiya da tattali, sai ga kawai an yanka sai a je a babbake da naman da gashin ake, gashin kawai ake babbakewa, ko ba haka ake ba, fatar da ita ake cinyewa. To na ga dama ya jire fatar, ai ya fi daɗi ko? Ai zai fi daɗi ko? Sun ba amartu, ni ma da na ga dama zan yi umarni bi da ƙiƙin, in sa a samo min garin alkama, An gane, fanukhila, shi ma in sa a ainihin wato nike shi fi hirqatin, a samu wata ainihin kyalle a sa a dake a dake a dake a dake, bayan an dake in ce ni ma a tankade a tankade a tankade a tankade a tankade yayi lilis. Faju'ila, in sa a yi min hubuzan muraqqaqan, gurasa mai laushi, irin gurasar da muke ci yanzu, ko ba irin ta bace? Ni ma na ga dama zan sa yi min. To kaji hadda madara malam ake sawa a gurasar. Kai wata kila shi ka gano hadda abin da ma kai baka sani ba duk sai ke sako a malam. Waɗannan masu mutsakawar da wadakawar, kai yanzu kai madarar ka taba gani na talakawa ne ma madarar kake abin ka. Wa amartu, ya ce da na ga dama sai in yi umarni bi sa'in, a samu mun kwano na sha min zabibin na zabibi, matsatsan me, matsatsan inibi shine zabibi. Ka san ko yanzu zabibi in aka matse shi malam za a yi malemo mai daɗi. Faju ila fi samanin, shi ma ƙara zuba mun shi a cikin wani mai, hatta ya kuna har sai ya zamo kadamil gazali, wato a sa shi ya tsumu, an gane, ya tsumu malam sai ya zamo kamar jinin barewa, ma'ana ya jawur irin su Coca-Cola, irin su Mirinda, kaji ba, irin lemo, irin jawur ja irin na su Mirinda. Ni ma da na ga dama duk sai in sa yi min malam, ni ma in rinka sha. Wallahi ina da kuɗin da zan yi, tunda ni nake da arzikin ƙasar gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Accountant ne ni ma, an gane, kuɗin ƙasar gaba ɗaya nawa ne. Yanzu ba ga sanan suna mutsakawa ba, ba karmasa su suke hawa ba, eh, karmasa su suke hawa, billahi lazi duk bakin sa ya daddare. Amma yanzu ka ga sun yi bulbulu da su, an gane ko, suna sheki saboda arziki da suka wadaka, da arzikin al'umma da suka matse suke wadaka, da nau'o'i na abinci kala-kala da suke ci. Ni ma da na gana ma zan yi, amma ina, saboda ya bi Allah ya ce a'a, an gane ko, Allah madaukakin sarki ya ce haramun ne, sai sa ba a yi, sai sa ba ya yi. Qala Hafsu, Hafsu sai ya ce inni araka ta'rifu lina at-ta'ami. Sai nan Umar shi ka san launi launi na abinci. A to dan baki yake ba, ai duk wani launi launi na abinci da yaje yana siffata mar wannan abubuwan ne, shi wata kila ma irin wannan launin launin abincin bai taba sa amma ba, yaje yana sa ce a sai na Umar ashe launi launi na abinci duk ka sani. Faqala Umar, sai na Umar ya ce sakira ta ummaka, har yau da uwarka ta yi wa banka ba na daƙiƙi. Misali wannan kalmar, an gane, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, laula karahiyatu, ba dan ina kin anyan kusamin hasanati ba, ku ringa jin karatun, ba dan ina gudun kada kyawawan ayyuka na su tawaya ba, yawmal qiyamati, rana lahira, la asharaktukum, wallahi ne ma da na yi tarayya da ku fi lini da'amikum, a abincinku mai daɗi, a abincinku mai laushi, a abincinku kala-kala masu daɗi, wallahi da ni za a ringa muntsikawa, ni ma da na muntsika, amma ni ina tsoron kada ranar lahira ta yi mun ladana. Da Allah sai na Umar ya fahimci ayan nan. A kullum muna karanta ta, amma sai mu ritan tunanin mu jingina ta ga kafirai kawai. A'a, ba ta kafirai bace kawai, ta duk waɗanda Allah ya ba su wani arziki ne maɗuɗi ya ba su, to sai nazari. Duk wata nema da Allah ya baka kai nazarinta, ba a ce dan ya baka ba, ya baka ne dan ka zo ka ba wada ka kai kadai, kaga da gashi sai matansa, in ya ma an dan caba sai iyayensa din, sai yan uwansa, ai ta fantamawa sama da iyaka, shine abin da ba a so. A'a, ka ce halali mai kyau daidai gurgudu, an gane ko, shauran kuma in Allah ya da sai kaga al'umma sun wadaka kuwa da wannan shauran, in dai da za a yi din shi ne ya ga an tsuki. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wa an Hafsata bintu Umara, ga yasir na Umar za ta ƙara ba mu wani labarin daga Hafsatu matar Annabi ya sayar na Umaru radiyallahu anha, annaha qalat, tace li abiha, ga babanta, ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, ma alayka law labista alyana min sawbika hadha. Ni ko ina ganin me laifi ya baba, ya amiral mu'minina, me laifi in ka sa tufafin da yafi wannan tufafin da kake sawa laushi, ka sa kaftani masu kauri irin waɗanda yanzu sai ga wani sa in dai ba da sanyi ba ba za ka ji daɗin su ba. Yanzu in ka sa su yanzu kaya kala kala za ga mun sa wani mai ɗan kabu bai fa kai wancan ba, sai ka ji duk mun takura saboda irin wannan kaya da aka yi malam shafal shafal. Kai ma me zai sa ba za ka rinka yi ba, ba za ka rinka sa kaya masu laushi ba? Ya amiral mu'minin, wa akalta atyaba min ta'amika hadha. Ni ko ina ganin dan me baba ba za ka rinka sa, ba za ka rinka cin abinci ba wanda yafi wannan gardi da daɗi, me zai sa ba za ka rinka yi ba? Kada fataha Allahu alayka al-arda, tare da cewa Allah ya buɗe ma ƙasa tun daga zamanin sai na Umar aka fara zuwa aka ci Farisa da yaki. Garuruwan da da su ne suke zukar jinin mutane, su ne kamar irin Amerika a yanzu fa da irin su Rasha.
Da irin su Faransa. In ka ji an ce Rum da Farisa, su ne masu jinin mutane a wancan zamani. Tun fa a zamanin sai nan Umar aka je aka buɗe ta. Arziki fa daga can aka ɗauko fa. Kafet ɗin da sarkin yake hawa, irin red carpet ɗin nan fa na gwal ne, da gwal aka kera shi. Nan na shi fa aka kawo sai na Umar shi. Ya ce a yanyanka kowa a bashi gwargwadon wanda zai je ya siyar kawai. Haka aka yanyanka kowa aka bashi nasa ya tafi. Yasa arziki ya fara budewa tun daga wannan lokacin. Arziki ya fara budewa, har yau yake budewa. Yanzu ka zo arziki ya fi da kaga arzikin da yake budewa yanzu. Baƙaƙen azzalamai muke da su malam shugabanni, na rantse da Allah. Amma wallahi duk talaucin nan da mun daina shi, na abinci ne wallahi mun daina shi, sai talaucin da Allah ya rubuta ma dole kai. Dama Allah ya ce akwai masu arziki, akwai masu talakawa, amma wallahi kuncin nan na rayuwa an daina shi. Inda an samu shugabanni irin na daɗin haka fa yayi. Kaga Allah ya buɗa, tunda shi ma za a bashi, za a raba ganiman nan a bashi nasa. An gane? Eh, dan me ba za ka mutsuka ba, ba za ka wadaka ba? Allah ya buɗa ma, wa usa'a alaikar rizqa, da arzikin da take nufi wallahi da ba su da shi sanda aka je aka wannan buɗe buɗen ne. Ganima ce za a zo kowa a raba a bayi kayansa. Da aka zo rasa yadda zai ta sai nan Umar yayi, dan sai na ne ya ce to ya za ka raba ka ba kowa kayansa? Shi da tunanin sama ko da ya ce a ji a ƙone ta saboda tashin hankali. Sai na ne sai tashi ya ce a kowa raba bai kayansa. Kala sai na Umar bayan ta gama wannan magana sai ya ce sa'uhasimuki ila nafsiki, da Allah ina son a karan kanki zaki mun hukunci, ke da kanki. Sa'uhasimuki nan alama na ke da kanki zaki mun hukunci. Da Allah bar muke wasu tambayoyi, da kanki zaki hukunci. Amma ta'lamina ma kana yalqa rasulullah, da Allah baki san abin da annabi ya sha fama da shi ba min shiddatil aishin, na kuncin rayuwa? Ba matar annabi bace ke? Kin fi kowa sanin irin kuncin rayuwar da annabi ya sha. Waja'ala, sai sirna Umar ya zamo yuzakkiruha, yana tunasantar da ita shay'an, wasu abubuwa, mimma kana yalqa rasulullah, irin wahalhaloli na rayuwa da kunci na rayuwa da annabi ya rinka sha fama da shi, hatta bakaha, har sai da ya sa ta kuka. Shin da Allah ba kwa wata ba ku kunna murhu a gidanki ba, a gidanku ba? Wata guda ba a kunna murhu a gidan annabi ba, ko da safe ko da ranar abincin da za a ci. Ce yi ya me kuke ci? Tace wallahi dabino muke ci kawai. Dabino ma ya kuke yi? Makota ne da mu masu dabinon sukan aiko mana dabina, an aiko mana da dabuna attamu. Tace al-aswadani, tace dabino da ruwa kawai shi yake wadatar da mu. Dabino ma an kai annabi irin na za a ko hadaya ake aiko annabi, bibi ake rarraba shi, ɗaya ɗaya ake rarrabawa shi za mu ci. Ruwa ko ya available ne malam, ana samun sa, sai a kukurbi ruwa. Haka za a wuni fa. Matan annabi duk karmashewa suka yi, suka kanjame, ba wacce ta yi kiba. Hafsa ta san wannan labarin, ina kiman da Allah hukunci ta kuka. Kala sai ya ce to qad qultu laki, ai na sha gaya miki ko in kana innahu kana li sahibani, ai na sha gaya miki ina da abokai guda biyu, salaka dariqan, sun bi wani tafarki, gashi sai da na Rasulullahi yake nubi da sai da na Abubakar, sun bi wani hanya, sun bi wata hanya. Fa inni, to ni yanzu in salaktu ghaira tariqihima, idan na bi hanyar da ba hanyar su ba, sulika bi ghaira tariqihima, ni ma fa za a bi da ni ne inda ba hanyar su ba. Ko ba haka ba ne? Idan yanzu na canza ga irin tafarkin su, ban bi hanyar su ba, to inda suka bi daban, ni ma kuma inda za a bi da ni daban. Fa inni wallahi, to ni ina gaya miki na rantse da Allah, la usharikannahuma, wallahi sai na yi tarayya da su, fi misla aishihim ash-shadidi, a irin rayuwar da suka yi matsananciya, wallahi irin wannan rayuwar na zaba ita zan yi. La'alli udriku ma'ahuma, wa taqila na riske su, na riske su aishahuma ar-rahiyya, irin rayuwa da suka yi mai daɗi a lahira, ni ma na riska watakila. Wataƙila riske irin rayuwar da za su yi arrahiyya, arrahiyya mai daɗi mai mutsukawa, amma ta lahira. Amma irin yadda suka sha wahala a nan gidan duniya ne ma ita zan sha, ita na yadda, ita na yi ma zan yi. Idan Allah ya kaddara mun riske su irin daɗin da suka sha yanzu suna can suna jin daɗi, na tabbata ni ma na riska. Yani yana nufi bi sahibaihi, da abokan nan nasu guda biyu, annabiya wa Ababakrin, annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi da sayyidina Abubakar. Dan Allah jama'a ku ringa ji. To duk wannan dan me yake karanta mana? Dan me koyi mala?
Walamma qadima Umar, kuna ji lokacin da Sayyidina Umar ya je ila Shamin, Sham, Syria kenan yanzu da aka rugurguza ta. Suni alahu ta'amun, an matarbe, an karɓe shi, an mar wani abinci lam yara qablahu misla, tun kafin ya zo duniya bai taba ganin irin wannan abincin ba. Su ma sun daɗe da wayewa, daula ce mai zaman kanta tun talatala ta daɗe da wayewa. A matsayinsa na shugaban kasa, sannan su kuma duk gwamnoni ne, ya je rangadi, ya je ziyara, a kamar abinci lafiyayye bai taba ganin irinsa ba. Kala sai na Umar ya ce haza lana, to wannan abincin da aka kawo mana mun gode Allah, abinci ne mai kyau, mun gode Allah. Fa malu fuqara'il muslimin allazina matu, to ina abincin talakawa musulmai wanda su kuma suka mutu, wahum la yashbi'una, bas taba koshi ba, min khubz ash-sha'ir, daga gurasa sha'ir, bas taba koshi da ita ba. Da Allah ina su kuma nasu abincin da ka kawo mana wannan maci mu rinka mutsikawa. Khalid yana wajen, qala Khalid bin al-Walid, Khalid bin al-Walid yana wajen, sai ya ce lahumul janna, waɗannan bayin Allah musulmai da suka mutu wanda ba su taɓa ƙoshi da gurasa ba, gurasa sha'ir, ba gurasa ta fulawa ba mai gardi mai daɗi, gurasa sha'ir ba su taɓa gamsuwa, ba su taɓa ƙoshi da ita ba. Me sakamakon su? Sai na Khalid bin Walid ya ce ay lahumul janna, ai suna aljanna su, ai su lahumul janna, suna aljanna. Fagarau raqat, fagarau raqat aina Umara, sai idaniyar sai na Umar ta cika da kwalla, sai kuka, sai hawaye, sai kwalla. Wa qala, sai na Umar ya ce la in kana hazzuna fil khutami, idan ya zama wannan shine rabon mu, tarkace na duniya, jin daɗi na duniya, hutam tarkace na duniya, wannan abincin mai daɗi shine rabon mu, wa zahabu bil janna, su kuma sun tafi da aljanna, laqad bayanuna baunan ba'ida, haƙiƙa mun bambanta da mu da su bambanci manisanci. Mu a ce su a ce sun rabota da aljanna, sun mutu sun rabota da aljanna, mu kuma yanzu mun rabota da tarkace na duniya da wani jin daɗi na duniya. Haƙiƙa da mu da su mun yi bambanci, mun bambanta da mu da su bambanci manisanci. Wa yaqulu Qatada, Qatada yana cewa ta'lamuna wallahi, ku kun sani na rantse da Allah, anna aqwaman, lalle akwai wasu mutane yastartuna hasanatihim, suna side kyawawan ayyukansu tun daga duniya. Ku kun sani akwai su. Qatada ku kun sani yake cewa wallahi ku kun sani waɗansu mutane suna suɗe jin daɗinsu da ladansu ne tun daga gidan duniya. Ni shawarar da nake ba ku, liyastabaq rajulun, kowane mutum ya rage tayyibatihi, jin daɗinsa ya rage in istada in ya sami iko. Kun ji to shawarar da yake ba mu ta ƙarshe mala Qatada, kowane mutum ya rage, liyastabaqi, ya rage, ya rage rajulun, kowane mutum daga cikin ku ya rage tayyibatihi, mutsukawarsa, jin daɗinsa in yana buƙata ya rage shi in istada in ya sami iko. Wala quwwata illa billah, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, sai mun dogara da Allah. Shine zai taimake mu akan wannan, da zai taimaka ma in kaga Allah ya buɗa ma ya mutsaka ma, to yi ƙoƙari ka rage gargaje. Wallahi na more la duk inda yake mun ainihin wato kaikayi he na sosa, inda ma bai kai ba he na sa manjagara. Billahi lazi kar ka faɗa haka, na rantse da girman Allah kar ka faɗa haka, zaka cuci kanka. Ka ce wallahi wai ka mutsuka mutsuka ta ƙarshe, wai inda ma bai kai ba he na sa manjagara na, ai wai he na mutsuka, he na more, he na ji daɗin duniya. Billahi lazi kar ka yi, ka rage. In ba haka ba ina tun daga gidan duniya ma za ka fara shan wahala kafin aje lahira. Allah ya tsare, Allah kiyaye. Lalle a nan za mu iya tsayawa sai sababi na uku wanda yake bawa ainihin masu mutsukawa, masu fantamawa shawara. Dan shine shawarar da yake ba su, ku daina mutsuka wannan, ku daina farin ciki da nemomin nan da Allah ya baku, domin ba abun farin ciki ba ne. Mecece jarraba ce, mecece ni'imar duniya mai gudu ce, an gane da kyau ko mai gushewa ce. Wataƙila kuma ni'imar nan da Allah ya ma, mutsukawa nan da Allah ya ma, sababi ne na cewa baka da neman lahira, baka da neman lahira. To za mu ji sababi na uku ranar ta in Allah ya kaddara mana gobe, idan ba ya ruwa ba daidai irin wannan lokaci za mu ji duk wannan nemomi kuma da Allah ya ma ya mutsuka ma, wallahi sai an tirke ka ranar alkiyama ɗaya bayan ɗaya sai an ma tambaya. Wallahi sai an ma tambaya, shin ka gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya baka? Kai yadda ya kamata a yi da ita, ko a'a? An gane kangarewa kai ka zo ka mutsuka kai kadai, wayyazu billah. To goban Allah kaddara mana za mu ji Allah ka sa mana da rai da lafiya din. Ubangiji, abinda muka karanto muka ji ɗin nan, Allah ka ba mu ikon aiki da shi, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka taimake mu. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa bika. Allah ka dafa mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, tsanani da kunci da damu al'umma musulmi Allah ka ije mana, masassaru da rashin lafiya Allah ka yaye mana. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka kai mana akuwa, ka gafarta mana, ka yarda da mu, ka ba mu ikon cika da imani, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa ƴaƴayenmu da matayenmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. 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 Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.